Jama'a masu kallonmu da kuma sauraronmu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Daga Cikin Gida. Shiri ne da ke tattauna kan abubuwa daban-daban masu matuƙar muhimmanci, inda muke kawo su nan cikin gida domin tattaunawa tare da abokanan aiki na a cikin wannan ɗaki na gabatar da shirye-shiryenmu. Yau a cikin shirin namu ni ne zan jagoranci gabatarwa, Abubakar Hussaini kenan, da tare da ni da kuma abokanan gabatarwa na, inda za mu tattauna akan wani muhimmin maudu'i da yake faruwa, ko kuma in ce da ya faru, wanda yake ta jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta na zamani da aka fi sani da social media, dangane da abin da ya shafi dangane da maganar da ke faruwa tsakanin takaddama da aka samu tsakanin Nafisa Abdullahi, jarumar fina-finai na Hausa wanda aka fi sani da Kannywood, da kuma shahararren mawaƙin nan wato Naziru M Muhammad da aka fi sani da Sarkin Waƙa, inda batutuwa suke ta yawo kan cewa daga kan wani rubutu da ta yi wanda daga bisani ya jawo cece-kuce, ta inda shi kuma daga baya ya fitar da wani faifan bidiyo nasa inda ya yi martani akan wani rubutu nata da ta yi, wanda masu kallo da kuma sauraron mu, idan kuka bi mu sannan hankali, za mu kawo muku wannan rubutu nata da kuma ƙarin bayani akan wannan rubutu nata da ta yi, domin ta yi wannan rubutu ne a cikin harshen Turanci, inda za mu kawo muku fasarar abin da take nufi da harshen Hausa. Daga nan kuma sai mu shiga cikin shirin maudu'in namu ka'in da na'in, tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, wato Salinga TV kenan, a koda yaushe domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗi. To masu kallon mu, a cikin shirin namu muna tare da
Maryam Umar.
Rukayya Mas'ud.
To barkanku da kasancewa tare da mu.
Barka dai, Malam Abubakar.
To masu kallon mu, waɗannan su ne abokanan gabatar da wannan shiri nawa waɗanda za mu kasance tare da su a cikin wannan shiri. Kamar yadda na yi muku shimfiɗa dangane da maudu'in da za mu tattauna kai, ko kuma in ce wanda za mu ta'allaka a kan shi kenan, dangane da abin da ya shafi abin da ke ta faruwa kenan dangane da wani rubutu da jarumar fina-finai wato Nafisa Abdullahi ta yi.
Na'am.
Ina tunanin kuma kun ga wannan rubutu kenan.
Gaskiya mun
To ai duk wanda ya ce ma bai gani ba, Anti Rukayya, sai dai in bai da wannan.
Sai dai in bai da Tabbas.
Bai da wannan.
Waya kenan ba.
Eh.
Kuma gaskiya an sha da shi. Bai ji labaran
Gaskiya.
Sosai ma kuwa. To in bari in fara ta hannun ta Maryam zan fara ko ta Rukayya?
Fara dai da Anti Rukayya ko?
To bari in fara Anti Rukayya.
Na'am.
Anti Rukayya, kasancewar yanzu zan iya cewa zamani ya fara koma a tafin hannunmu. Zan iya cewa kana gida, kana ƙauye, kana cikin gari, duk abin da ke faruwa a duniya zaka iya ganin shi a kana zaune wuri ɗaya kenan.
Zaka iya ganin
Wanda hakan ya sa sakamakon wani rubutu da ɗaya daga cikin jaruman fina-finai na Hausa wato Kannywood kenan, Nafisa Abdullahi, ta yi wani rubutu wanda ta wallafa a kafafen sada zumunta na zamani a shafinta kenan, inda ta yi wani rubutu cikin harshen Turanci. Na san kin ga wannan rubutu kenan. Masu kallo ma su ma sun ga wannan rubutu, wanda masu kallon mu da masu kallon mu a dai wannan lokacin zan iya cewa kuna ganin wannan rubutu kenan, ainihin abin da take bayani a kai, inda ta rubutu na farko, ta kuma yi rubutu na biyu, kana kuma ta yi rubutu na uku.
Haka ne.
Wanda daga bisani kuma aka samu ɗaya daga cikin abokin sana'ar nata, wanda shi kuma ya zo ya fitar da nashi faifan bidiyon inda yake wasu bayanai daban-daban wanda su ma za mu kawo masu kallon mu da sauraron mu. Amma dai kafin nan dai, me za ki cewa dangane da wannan abu?
To masha Allah. Wato Malam Abubakar, ina ganin kafin in ce wani abu ya kamata ka karanto masu kallo jawabin nata da ta yi a kafafen yaɗa zumunta.
Na'am, to masu kallon mu da kuma masu sauraron mu, duk da na san cewa akwai masu sauraron mu, akwai kuma wasu wanda su kuma sun haɗa gaba ɗaya, ma'ana suna kallon mu kuma sannan suna jin mu.
Na'am.
Abu na farko da jarumar ta wallafa kenan a shafinta, ta rubuta shi ne cikin harshen Turanci, wanda take ta bayyana cewa da muka fassara shi zuwa harshen Hausa, ta bayyana cewa ne ku daina haihuwan 'ya'ya da kuka san ba ku da halin da za ku kula da su.
Na'am.
Sai kowa ya yi mata ca da maganganu daban-daban dangane da wannan batu da ta yi.
Na'am. To alhamdulillah ala kulli halin, masu kallo barkamu da warhaka.
Na'am.
Wato kuma yadda ka faɗa dai, zantuntuka suna ta rawa, suna tsalle, Suna tumbling a duniya.
Suna tumbling.
To farkon abin da zan fara faɗi a nan shine akan jawabin jaruma Nafisa Abdullahi. Ni na tunanin Naziru Sarkin Waƙa da al'umma baki ɗaya na duniya, ina so su zauna su fahimci menene saƙon da ita jaruma Nafisa take ƙoƙarin ta isar ma al'umman duniya gaba ɗaya. Ni a tunanina, on my own, idan na fahimce ta, kaga ta fito ta ce bai kamata iyaye suna haifan 'ya'yan da ba za su iya tarbiyyarsa ba.
Haka ne.
Kuma maganarta is right a nan gurin.
Sosai ma. Sosai ma.
Saboda wannan rayuwa ta almajirai ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Yawaitar almajirai ya yi yawa. Ina ganin ita ta yi duba ne akan Matsalolin da almajiran suke fuskanta a yayin da ya zama da cewa an turo su almajiranci, ba uwa ba uba, babu abin da suke sai gararan ba, ba boko, bana ce akwai islamiyyar tunda abin da aka turo su kenan su yi, amma
Na'am.
Haka ne.
rayuwarsu na cikin haɗari. Ita abin da ta duba kenan har ta yi magana akan cewa bai dace iyaye suna haifan 'ya'yan da ba za su iya tarbiyyarsu ba. Kuma a matsayinmu na iyaye tabbas mun sani ko a addinance haƙƙin iyaye ne da su kula da 'ya'yansu, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa da duk da ilmantarwa. To kaga a nan iyaye sun gaza da wannan haƙƙi da yake kansu har suka ganin gara su turo 'ya'yansu almajiranci. To ni karan kaina ko ba ita ba zan iya magana don mun shayi a nan, ni da abokiyar gabatar da shiri na mukan yi magana akan yawaitar 'ya'yan da akan turo domin su zo su yi almajiranci, domin bai dace ba. A kullum ana kira ga iyaye da bai kamata suna tura 'ya'yansu almajiranci ba.
Haka ne.
Haƙƙinsu ne su kula da 'ya'yansu a gabansu. Ba haƙƙin su turo su almajiranci ba ne. To bari mu koma kan ita karan kanta, ita jaruma Nafisa Abdullahi ta yi magana ita on her own. Ba ta yi magana da kowa ba. Ta yi magana personally ne akan almajirai.
Na'am.
Magananta da ta yi akan almajirai shi ya kawo cece ku ce har Naziru Sarkin Waƙa ya mayar mata da martani. Ni ina ganin fa shi bai fahimci magananta ba ne. Domin da ya fahimci magananta ba zai kawo wannan maganar ba da ya faɗa. Har yake cewa wai ai su ma 'yan Kannywood iyayensu ba su iya ba su kulawa ba ne har suka taho suna gararan ba. Wannan bai shafe shi ba fa to me. Ya kamata ya duba amfanin abin da ta faɗa domin ta yi kira ne ga duniya baki ɗaya gaba ɗaya.
To ai kuma idan kika fahimta, ni na fahimce ki, sannan kuma shi kanshi shi ma idan har in kika duba da ainihin abin da ta rubuta, ya kamata a ce kamar yadda masu kallo musamman ma masu bibiyar social media suka ga wannan rubutu nata, in har kai mai tunani ne kuma mai fahimta ne zaka fahimci wani sako take ƙoƙari ta ga ta isar.
Na'am.
Kuma wannan magana da ta faɗa wallahi gaskiya ne. Saboda idan kika lura da kyau zaki ga mafi yawanci mutane zaki ga kawai suna haihuwan yaran ne kawai kara zube kawai sake su.
Eh. Na'am.
Saboda tunani na kawai ni ina jin maybe in ci kawai ni ina jin sha'awa. Kawai na ji sha'awa kawai sai in ce ina son in yi aure. Da na yi aure kawai shikenan in ta haihuwa, in ta haihuwa, in ta haihuwa, in ta haihuwa. Ƙila ma ban da halin da zan iya kula da yara aƙalla guda biyar amma kawai sai in je kawai in ta haihuwa.
Mm. Na'am.
To shin take ba da ita kawai ta faɗa ne a matsayin ra'ayin kanta kuma take ganin cewa yin hakan yakan sa a samu matsaloli a cikin al'umma. Kuma wanda hakan yana faruwa sosai saboda duba da yadda ake ga misali an haifa yara da yawa, kai ka kasance cewa baka da halin da zaka iya ɗaukan ɗawainiyar kanka, amma kuma ka je ka ɗauko 'yan mutane ka ajiye a gidanka, sannan kuma ga yanayin ɗawainiya na yara, kai mace ɗaya kawai da ɗa ɗaya aka baka da hidimanta.
Tabbas. Mm. Hidima ne sosai.
Wallahi hidiman famfas ma kawai mutum aiki, ballantana ya je ga sauran hidindimu.
Ya ishe ka. Ballantana.
Ka tuna min da wani karin magana Anty Rukayya da wani yake cewa Abubakar ya ce in kai aure ko da hidimar famfas aka baka.
Eh, na'am. Wannan haka yake.
To gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. Da akwai wani karin magana da na taɓa gani na cewa ba wai su zuga ka kai aure ba, su barka da siyan kayan miya.
Na'am. Mm. Na'am.
Kin ga shi ma ai ko da wannan aka barka,
Shi ma an baka da babban hidima.
an barka da babban hidima.
Mm.
Akan bari mu dawo akan maudu'in mu, ba wai zan katse ku ba ne.
Na'am. Na'am.
Maganan cewa wai Sarkin Waƙa yayi kaza yayi kaza, gaba ɗaya kuma zan iya cewa ba ku fahimce shi ba ne.
Okay, to.
Maganan da ya ce idan har ana so a ga su ma 'ya'yan da iyayensu ba su damu da su ba, a zo masana'antar Kannywood.
Mm.
Ka gane?
Na'am.
Ban san ko za ku fahimce ni ba ni ma a nan.
Muna da jinki.
Muna fahimtar ki.
Yawwa to, ya kamata ni ma ku fahimce
Muna fahimtar ki.
A muna da jinki.
ni. Kamar yadda kuka fahimce ta, ni ma ya kamata ku fahimce ni.
Muna fahimtar ki. Mm. Na'am.
Ni a nawa ɗaukan kuma shi ma a yanda zan fassara maganan shi.
Mm.
Ba komai yake nufi ba sai a jirga yake za ki iya ba da shaida saboda ke mace ne.
Na'am.
Kai ma za ka iya ba da saboda kana shiga wuri-wuri kana gani.
Mm.
Sosai ma.
A duk lokacin da za ka ga a duk lokacin da yarinya ta bar gidan iyayenta ta je masana'antar Kannywood. Idan har za ku da Allah ku yi me ake cewa? Ku yi judging wannan maganan tsakani da Allah.
Ma'ana mu yi ma kanmu adalci kenan.
Na'am. Mm.
Mu yi ma kanmu adalci gaba ɗaya. Yarinya za ta bar gidan iyayenta. Wata da sanin iyayenta za ta shiga masana'antar Kannywood.
Tabbas.
Wata kuma ba da saninsu ba.
Mm.
So wata ko da saninsu ɗin nan ta shiga, idan har ta sa ƙafa ta tafi, kafin iyayen nan su ƙara ganin ta fa Anty Rukayya.
Gaskiya.
Ana ɗaukar lokaci ko ba a ɗauka?
Ana ɗauka.
Kin ga a nan shi zai iya fassara maganar shi ai iyayen Su ma ba su damu da su ba, 'ya'yansu ba. Akwai kuma wacce da izinin iyayen ta shiga, a da yarjejeniyar cewa misali in suna da aiki a garin da take, za ta iya ta dinga da gida ta kwana. Ba fa za ta koma wannan gidan ba.
Sosai.
Su kuma iyayen a lokacin da suka ga yarinyarsu ta fara samun ɗaukaka, biyowa baya. Ba sa kula da duk wani tarbiyyanta da Allah ya ɗaura musu a kanta. Na cewa su kula da tarbiyyanta, shigenta, fitanta da suwa take hulɗa, sun dai barta kawai ta shiga cikin masana'antar Kannywood. Yarinya ta fara samun ɗaukaka, an fara nuna ta a kwalba, ai ni ma na zama maman celebrity. Kin gane?
Ana alfahari.
Ina alfahari da 'yata ta zama celebrity.
Na'am.
Kin ga anan shi ma zai iya cewa ai iyayen su ma basu damu da su bane, basu damu da tarbiyyarsu ba.
Amma kar ki manta fa wannan neman kuɗi suke yi.
Neman kuɗi ne, haka su ma almajiran neman ilimi suke yi.
A neman ilimi akwai inda aka ce ka turo 'ya'yanka wani gari suna yawon almajiranci, shine neman ilimi?
Anti Rukayya, akwai inda aka ce ka bar 'yarka balagaggiya mai hankali ta bar gidanka ta je ta kwana a waje cikin maza?
Kasuwanci daban, ilimi daban.
Wallahi idan har aka ɗaura su akan abin nan, duka suna kan kanka.
To ai haka.
Ai
Abin da yasa na ce muku haka, yanzu ni misali na baro gidanmu ne.
Amma baka Ina zuwa.
Tsaya.
Wa'annan fa yara ne ƙanana wanda suke buƙatan kulawa ta iyaye. Wannan ko yake dama ta girma, kin ga dama ki sake ta ne, ko in ce iyaye sun ga dama su saki iyayensu ne su ta nan ba da sun da neman.
Babu wani shari'a da ya ce ko da yarinyar ka ta kai sama da shekara 50 ka sake ta ta dinga bin titi, ta dinga bin ko ina. Wallahi babu shi. Gaskiya zan iya ce ƙwarai kuwa zan iya cewa ina goyon bayan shi, saboda bari ku ji, duk yanda kuke tunanin rayuwar ya mace ta wuce ga nan.
Abin da Fuska ne ga yan gaba ɗaya Kannywood, ba ma ita kanta jaruma Nafisa ba.
Kash, abin ku tsaya dan Allah, ku dan dakata in muku mu ma junan mu adalci gaba ɗaya.
Wannan shine adalcin ai da muke
Abaka, tsaya ka tsaya dan Allah, ina zuwa minti ɗaya. Idan har za mu ma junan mu adalci, kai misali yanzu kana matsayin uba, ka haifi yarka mace. Sai ka ga yarinyar nan ta taso da ya cewa tana sha'awar ta yi sana'a ta irin masana'antar Kannywood ko kuma kafafen sadarwa da dai sauransu da irin wannan da muke yi. Tun dai baka bata goyon baya, Tun da kaga zuciyarta na so, don akwai yarinyar da in ranta na so ko karatun ka tura ta bayi za ta yi ba.
Aka zo kana bata. Sosai ma.
Sai ka zo ka bata. To fa bari ka ji, shi fa an targa abin da nake so ku gane, powerful of money a rayuwar ɗan adam.
Gaskiya is bad.
Duk lokacin da aka ce yau yarinyanka ta haura wani mataki, ko ita ma yarinyar za ta fara nunawa alamun da kanta. Na haura matakin da na ga ina hawa jirgi, babana bai taɓa hawa jirgi ba, za ta ce, ai babana bai taɓa hawa ba, ni na hau. Na riƙe iPhone 13 Pro Max, babana Tecno yake riƙewa. Na hau mota Benz ta miliyan 5, 6, miliyan, akwai masu hawa ta miliyan 10.
Saboda haka
Tsaya, babana bai taɓa hawa ba. Shi kuma wannan uban idan har aka samu mare tunani, me zai fara tunani? Ai 'yata ta samu ɗaukaka. Wanda ina tunanin gaskiya 'yan Kannywood ku yi haƙuri. Wallahi ba sana'ar nan 100% take kawo mana wannan kuɗin ba.
Abin da nake so ki fahimta,
Su kuma yaran nan da kuke magana, ai ni fa yau sai na gure ku, yau fa sai na gure ku.
Wallahi tallahi bari ki ji. Na sha jin ana mai yan fina-finai tambaya.
Ina jin ki.
Akan ce musu wai ana zargin ku da cewa da kun zo.
Ai ni ban zarge su da suna bin maza ba.
Ai mu
Akwai business kala-kala da suke yi.
Zargin su muke yi a nan ko? Ba mu ce suna yi ba.
Eh.
Domin kuma mun ce wasu mutane suna cewa ana zargin cewa musamman matansu. In sun shigo fina-finai ba wai harkar kuɗi suke yi ba. Domin kafin ki ce mai kiga mace da ka shigo fim ta yi kuɗi nan da nan.
Karamin misali.
To ina zuwa.
Bari miki tsaya, an riga ban tari numfashin ki ba.
Su ma ba sun faɗa cewa a da ne suke faɗakarwa kuma suke ilimantarwa.
Amma Amma
A yanzu kuma sana'a suke neman kuɗi suke yi.
Yawwa, to yanzu ku tsaya dan Allah.
Hujjar zagin sa a nan gurin.
Yanzu maganar da nake so in muku, kin ga yanzu maganar ki za ta fito su ma akan maganar almajirai.
Sosai ma.
Idan kuka duba almajirancin iyayenmu na da da kuma na yanzu, kwata-kwata ba abin hanyar da ta dace. Ka gane? Iyayenmu na da idan suka zauna suna bamu labari cewa sun yi almajiranci cikin gata da jin daɗi da abin nan, ba wai a gaban iyayensu ba. Babu ya wace waya wacen barace barace da dai sauransu. Kin ga ita ma yarinyar nan a harkar fina-finan nan da take yi wace ya wacen wannan garin zuwa wannan garin ba tare da kulawar iyaye ba. A nan za ta iya samun matsala, wani abu ya zo ya faru da ita, daga baya iyaye su zo suna kuka. Ai wanda na danka ta a hannun shi ko kuma wani dai abu ya faru, a fara zagin masana'antar Kannywood. Sannan mu dawo kan magana almajirai, shi ma daga lokacin da uwa ko uba suka turo yaransu almajiranci, wani abun ya zo ya faru da su. Dan idan baki manta ba, wani program ne muke yi, Yara Amanar Allah.
Akwai wani bako da muka gayyata a nan, Malam Ibrahim Hanif, da yake cewa ya gani shi ga ne ba jiyau ba.
Na'am, tabbas.
Yaron a ƙofar gidansa yake kwance. Yaro ne Abubakar, ya bai da lafiya, almajiri ne, ya kasa zuwa makarantarsu, sai ya je ya kwanta a ƙofar gidan mutane.
Ga rashin lafiya.
Ga rashin lafiya ya sa shi a gaba. Shi kuma wannan bawan Allah ya dawo ne daga tafiya, ka gane? Da ya dawo daga tafiya, sai har zai shiga gida wurin ƙarfe 9 na dare ne, ina tunanin dai haka, har zai shiga gida. Sai ya ga wannan yaron. Da ya gan shi ya tashe shi, kai, me yake damun ka? Tashin shi da zai yi, ka san Allah, to his own surprise, ga mamakin shi, Abubakar kunnin shi da yana fitar da ruwa. To da kunnen nan yake fitar da ruwa, ya dai ɗauki yaron ya je aka mishi abin da ya dace, ya kai shi makaranta, har suka san so su yi rikici da malamin. Kaga a nan su ma iyaye ba su bi hanyar da ya dace ba ta wurin kai yaran su almajiranci. Kamata ya kai uba ko kuma ke uwa, idan har zaka kai ɗanka almajiranci, ko kuma ke in kina da ra'ayin ki kai ɗanki almajiranci, hakin ki ne ki tanadar mishi abincin da zai ci, sabulun da zai yi wanka, sabulun da zai yi wanki, dan kuɗin da zai kashe zaki dan zuwa ki danka a malamin in kin samu mai amana.
Ba a basu sakaka ba suna
Ba wai a basu sakaka suna yawo ba. A nan ba wai na ce eh na goyi bayan Naziru ba ne gaba ɗaya. Ita ma ina goyon bayan ta dan ta yi magana mai kyau, saboda yana ɓangaren aiki na. Ta yi magana mai kyau. Gaskiya iyaye gaba ɗaya daga ɓangaren 'yan Kannywood, ɓangaren almajirai, ba wai ba kwa kuskure ba ne, kuna babban kuskure.
Amma ni abin da nake so ki fahimta, har yanzu kin kasa fahimta, an to ya kamata ki fahimce ni.
Ina ji. Ina jin ku.
Ita da take magana akan cewa wai irin wai tana, ni abin da na fahimci zancen ta kamar tana goyon bayan Naziru ne. Ta fito bi tana goyon bayan shi ne.
Kwarai, yanzu zan fito maka.
Na farko abin da sa kin ga na farko magana da Nafisa Abdullahi ta faɗa gaskiya ne. A kin sani ba za ki taɓa so a ce kin haifi yara da yawa kin ga yaran ki suna yawo a titi ba.
Gaskiya ne.
Abu na farko kenan. Kin gani? Za ki so a ce kin haifi yara ya kasance ki gansu ana alfahari da su ta ɓangaren shigan su, tarbiyyar su da komai da komai.
Samu ingantaccen ilimi.
Kin gane? Kowane bangarori guda biyun, da ɓangaren harkar fim ɗin da ɓangaren harkar almajirancin, dukkan su akwai na kirki, akwai kuma gurɓatattu.
Akwai na
Sannan kuma yawanci shi da ya yi magana akan cewa ai ita da shi na ya tsaya ya yi magana akan yana kare ɓangaren almajiranci, yana kuma kushe harkar fim, bayan kuma ya manta da wani abu guda ɗaya. Kamar misali ne yanzu na ni a matsayin ɗan jarida, sai in ce zan kushe harkar jarida, sai in ce ai ana samun yan jaridu, sai in ce ko kuma in ce yan jaridu ai yan mafi yawanci duk amfani suke da wannan damar suna ba ta mutane.
Haka yayi jami'i.
Kin gane? Yayi jami'i kenan.
Ba haka ba ne kuma.
Eh to ai a bari ka ji, idan ka yi wannan magana akan yan jaridu, ka san aikin ka ne kuma kana ciki, ka san me yake faruwa. To haka shi ma Naziri, ina son ku gane maganan da yayi aikin shi ne, yana ciki kuma ya san me yake faruwa. Ko da tsaya, ko da a ce bai shiga cikin su tsindin ba, shi mawaki ne, amma kuma ya kama hanyar shiga cikin su tsindin saboda ya fara harkar fim.
Tsaya ki ji.
Ina zuwa. Mana Abubakar.
Kuma abin da nake so ka gane, shi uba ne, ya san ciwo.
Kai tsaye. Kai tsaye.
Ya san ciwo.
Ita Nafisa Abdullahi bata kira sunan kowa ba.
To.
Kuma kar ku manta.
Shi ma haka kai tsaye.
Wallahi ba kai Naziri ya yi jam'i ga 'yan industry gaba ɗaya.
Bai kira sunan kowa ba.
Industry ya ci gaba ɗaya.
Ranka ta kaba.
Ita ma haka da ta tashi magana gaba ɗaya iyaye ta majami'i, ku daina haihuwan yaran da ba za ku iya kula da su ba. Shi kuma ya ce
ba daidai ba ne, bai kamata ba. Ina ruwan shi, almajiri ne shi?
Kin gane? Yanzu
Bari ki ji, rayuwar nan is a free world.
ba da shi, amma shi
Wayan shi ne, data shi ce.
Abin da
Ya tsaya.
Yana da right, ina da right ɗin da in kin yi posting.
Ba ma magana akan almajirai.
Ina da right ɗin da in kin yi posting in fito in yi magana, kuma ba ki da right ɗin da ya kamata ki zo ki min abin da kina. Wallahi ba ki da right ɗin da zaki challenge ina ne yasa. Ina ji.
Kar ki goyi bayan rashin gaskiya.
Sosai ma.
Ko ba gaskiya ba?
In har kana son gaskiya, misali yanzu idan har zan ce yan jaridu gurɓatattu ne, kin ga na haɗa da ni kenan.
Dukan muke zuwa kenan.
Amma ya kamata ce ana samun gurɓatattu a wasu daga cikin Ta inda zan kawo misali in ce misali kiga ɗan jarida ne yana aikata abu kaza, abu kaza, abu kaza, abu kaza bai dace ba.
Wasu daga ciki, domin akwai ina akwai na maza, akwai na kirki. Ko kuma sai duka mu haka muke?
Amma shi ko bai kawo wani misali Kada ki manta, Kwanakin baya ya taɓa wannan magana.
Bai kawo misali ba, ya ce mata industry.
Ya taɓa faɗan wannan magana yake cewa ai mafi yawanci waɗanda suke fitowa a fim 'yan mata ba a yarda a sa mace a fim sai
Har sai an mata an yi lalata da ita.
To kin ga idan haka ne kuwa ya taɓa yi kenan.
Tunda shi ba ɗan
Tunda shi ba ɗan fim.
Eh to tsaya, barin baka amsa wannan magana, ina jin.
Ya na ga magana abu na biyu da yasa nake cewa kina goyon bayan shi, kuma ni kuma nake ƙoƙari
Ina jin ka. Ina goyon bayan shi, kuma ita ma ina goyon bayan ta ta wani ɓangaren.
Abu na farko da yasa na faɗa kamar yadda na faɗa an ƙara maimaitawa. Kin ga na farko ya faɗa kwanakin baya ya taɓa faɗa cewa ai mafi yawanci kamar yadda na faɗa 'yan matan da ake amfani da su a Kannywood sai an yi amfani da su.
Ya aka yi sani?
Ya aka yi sani.
Wani tabbas yake da shi. To shi din ma haka yake, halin shi kenan kenan.
Abu na biyu kuma kenan ya manta cewa yana cikin wannan masana'anta. Idan To masu kallo da kuma saurare, bara mu je mu kalla wannan jawabi na Naziru Sarkin Waka wanda ya yi bayan fitar wannan rubutu na jarumar Nafisa Abdullahi kenan. Daga bisani kuma za mu tafi domin kallon Jawabin ko in ce martani da ɗaya daga cikin abokin sana'arsa ya yi, wato Baban Chinedu, wanda aka fi sani da Inyamurin Hausawa.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da shan ruwa. Da farko dai bari in yi magana da mutane. So tari da jama'a in zan magana ko ne magana ce a'a ba na son zaman lafiya na fi ba haka bane ba. In dai za ka faɗi gaskiya ne ake faɗan haka. Amma in za ka yi wani abu makamancin haka ba wanda ya kuma ba na faɗa don wani ya ji haushi. Ni ban taɓa faɗa don in tada hazo ba. Ban kuma faɗa don wani ya dubi feji na ba, abin da ya shafi ke da feji na. Ni ko da yaushe feji na a cikin godiya Allah yake. To ko ba social media za mu yi magana a inda ta dace mu yi ta. Abin da ya bani haushi shine wai yau a ce mutumin da ba zai iya karanta Fatiha ba cikakkiya yadda take, wai shi ne za a dinga amfani da shi, wai ana cewa wai akwai wasu wanda iyayensu sun haife su ba su san yadda za su yi ba. Wa'annan kuma wanda ake ga iyayensu sun haife su ba su san yadda za su yi ba, wani ma ya rubuta Ƙur'ani, wani yana kan rubuta, wani ya haddace izuzzuka, su ne almajiran da ake faɗa. To jama'a, dan Allah, wanda iyayensa suka haife shi ba su san yadda za su yi da shi ba, ya wuce wanda haka kawai zai iskanci ya turo wa duniya tana gani a ta tsine masa, ko a jikinsa yana dariya, yana mai da yana ganin shi ya daidai. Akwai wanda ya wuce a ce iyayensa sun haife shi ba su san yadda za su da shi ba, ya wuce mutumin da zai kame tashi ya tafi can, in mace ce ta je ta kama gida ko kullum tana hotel. Duk iyayen duniya ƙarya suke, ba a san ransu ba ne in ba karatu ba. Ko karatu da kaga ana kai yara can Turai, rashin makarantun ne a nan wallahi. Amma in ba karatu Turai ba, ba uban da zai so a ce ko uwar da za so a ce wai tana kwana a gida ba yarta, yarta tana can tana wani abu da bata ma san menene abun ba, wai sana'a ta rufe ta. Ko kuma wani yana nan shi in ba mutumin da bai san me yake ba, waye zai yadda da ɗansa yana nan shi ya zama kartagi na 'yan iska, shi ne mai tara su, kuma shi ba ma kartagi ba ne, shi ma hakan yake. Kuma ba shi da niyyar ya ce su gyara, ba shi da niyyar in sun ki gyara ya rabu da su, ba su da niyyar ya rabu da ma abin saboda ba daidai suke ba, ya rabu da su su sabga su. To yanzu duk waɗannan su ba a ce iyayensu sun yi asarar haihuwarsu ba, sai mutanen da ake kira almajirai, wanda duk mun sanya take. Ni nan da kuke gani na an kai ni irin makarantar nan da safe ₦2 da ɗaya.
Kuma ku duba wannan din shi, ku gani a cikin abubuwan shi gaba ɗaya akwai inda yana yin harkan gwamnati, shi baya harkan gwamnati, amma gwamnati ta biya shi miliyan ɗaruruwa, ya suke da talla gwamnati a cikin fim din shi. Yana talla gwamnati, ya yi da abubuwan da ta yi na noma da wane ne da wane ne. Ku je ku gani, ya anshi miliyan ɗaruruwa fa, su kuma yana ba su 500,000, 500,000 ko 300. Wannan bai zama adalci ba. Da haka yara sun nuna maka to wannan fa ba daidai bane ba, yaya za a yi mana haka? Ka nuna ba su isa ba, saboda kai dama ko makwabtanka baka zama lafiya da su, kowa kana kallon shi bai isa ba. Makwabtanka in za su fito a media su yi magana, za su ce baka zama lafiya da su domin ka raina kowa, saboda kana ganin kai ka ba saraki. Ya sarkin mawaka wani sarauta ne? Akwai sarkin daudu ma, akwai sarkin karuwa, shi ma ya zo kuri wannan sarki. Kowa akwai sarkin shi, sarkin gari, sarkin tasha, ba wanda babu. Amma ka ɗauki kanka kafi sarkin gari ma, kana dukan kanka kai ana sarkin mawaka, kana ganin kanka kai sarkin duk duniya ne, kowa ma kafi ƙarfin shi, kana magana kana girman kai, kana daga kai. Kai ka tsaya kai fim din ka fito mana, kai inda fim din ka zai ansu, yanda tun da yanzu ka fara acting kana so ka ansu, kana so a taimake ka, ka zama star a cikin fim. Kai star ne a waƙa, amma ba star ne a fim ba. Ka fito a fim, in dai duk kai ne, mutane ba za su kalli fim din ba, saboda a cikin fim din ma kana yi, kana wani ka zuba agogo, kana karya, kana nuna masu isa a cikin fim din. Why kai, who are you? Who are you, by the way? Kana nuna masu takama, za a gwada ma yan kallon takama ne, ka gwada masu kai ka isa, kai shege ne. Duk abin da ake yi kawai muna da rufa maka asiri ne muna magana. Amma dan yarinya ta zo ta fita daga fim ka, wannan kada ya zama ka zama hauka, saboda gwamnati maybe sun daina baka kuɗin da kana yin talla, kana gani yarinya nan ta cuce ka, ta fita fim. Ita ce fim din kowa sani, da ku cire ta fim din ya mutu, waye zai bi kuma ya kalla? Ita ce ana kallo da ita da wannan yaro, su biyu ne kansu. Allah ya taimake su akan su kun gana fim din, kuma kun cuce su, Sun ce ba su yi, to ne me kuma za ka zo ka dinga mata hauka? In ta yi magana, maganan da ta yi ka zo ka karkata magana, ka juye magana. Amma duk wanda ya ɗauko magana ta ya saurara kuma ya saurari naka, sai ya ji cewa a'a, akwai wani abu ne a cikin ranka personal. Duk mai hankali fa, personal kake so ka juya mata magana. Bata zagi almajirai ba, ka ce ka nuna tana zagi almajirai. What's wrong with you? Kai ana magana almajirai za ka sa baki? Ka manta wanda ya waso ma wannan tsohon da ya waso ruwan zafi ma almajirai a ƙofar gidan shi? Ka manta da wannan? Kada ka ji a riƙa buɗe maganganu fa, wallahi. Take it. Ka yi ka amfani da
Yanzu kun dai ji martanin Baban Chinedu. Shi ma zan ce kusan yana goyon bayan Nafisa ne, don magananta abun dubawa ne. Amma shi ma yana son ya duba wani abu ya la'akari. Kar ka manta fa, kai ma shi ma ina son shi ma ya duba wani abu a cikin martanin shi kuma ya la'akari da hakan. Kar ya manta cewa shi ma fa uba ne. Kamar yadda yake ƙoƙarin ya kare 'yan matan Kannywood, ni ma ba ina ƙoƙarin in zage su ba ne, saboda ni ma ni mace ne. Ba ma 'yan mata ba, 'yan Kannywood ɗin gaba ɗaya in general, kamar yadda yake ƙoƙarin ya kare su. Akwai abin da nake son ya duba. Akwai abin da nake son ya duba. Akwai inda aka ce, zan ƙara maimaitawa ne, akwai inda aka ce ka saki 'yarka sakaka, ko kuma kai uba ka saki ɗanka sakaka don kana ganin ya girma ya kai wani mataki. Nema fa ba hauka ba ne, haka ma kuɗi ba hauka ba ne. Duk yadda kake tunanin amanar Allah ta wuce nan.
Amma
Haka su ma ɓangaren iyaye da suke kawo kai 'ya'yansu almajiranci, duk amanar Allah ne a wurinsu.
Amma ke kin kasa fahimtar maganar Naziru sosai.
Wallahi.
Maganar Baba Chinedu sosai.
Na fahimta.
Baba Chinedu A ciki akwai wani ɓoyayyen sirri da yake ƙoƙari ya ga ya fahimtar da masu kallo da kuma saurari a daidai wannan
Tunda yana Ya nuna cewa
Boyayyen sirri. Boyayyen sirri ya wuce, tsaya, boyayyen sirri ya wuce gaba ɗaya su zauna suna tona ma kansu asiri.
Ki fahimce ni. Misali, kowa ya riga san cewa akwai wani fim da aka kai mai dogon zango wanda kuma Naziru shine wanda zan iya cewa kusan jagora wanda ya jagoranci shirya wannan fim ɗin.
Haka ne.
Kuma wanda ba sai na faɗa masu kallo da kuma saurare ba, wanda tana ɗaya daga cikin wanda take, ko kuma in ce ita ne jigon wannan fim ɗin, wanda kuma ta dalilin hakan ne yasa har ya fito yana mata wannan martani, saboda kila ta ci gaba da zuwa ta yi wannan harkar nashi.
To wani
A nan Abubakar ina da Abubakar, a nan zan ɗan katse ka.
Ba. Shin su akwai wata abu ne
Kuma ina da a nan zan ɗan katse ka, kuma ina da ja.
Saboda ni ina da magana
Akwai wani
Ka gane? A nan zan katse kuma.
Personally akan cewa ita akan almajirai take magana.
Na'am.
To in ba Naziru na da wata abu a ƙasa ba ne yake jiran ta, kamar zan ce jiran kiris yake yi.
A ƙasa ba? Sosai ma.
An zo wurin, an zo wurin, an zo wurin, an zo wurin da nake so a zo ne kuma ina ana wurin.
Ya mai da martani. Amma ni Ina zuwa, abin da Nazir ya faɗa bai kamata ya faɗa ba.
Na'am, sosai.
Me yasa kika ce haka?
Bari in faɗi abin da nake so in faɗa.
Me yasa kika ce haka?
Bai kamata ya ce haka ba.
Me yasa kika ce haka?
Domin shi ɗan Kannywood ne. Kuma su ma 'yan Kannywood ne.
Sosai. Haka ne.
Da ya tashi magana sai ya haɗa da ya jam'i. Kin ga abin da ya faɗa, ya ɗauko ruwan dafa kansa.
Ya jam'i ya
Sosai.
Ba mu ce a ko'ina akwai na banza akwai na kirki. Kuma in ba ku manta ba, su ma 'yan Kannywood sun ce a da sun ɗauka fim a matsayin ilmantarwa da kuma faɗakarwa.
Haka ne. Sana'a.
Faɗakarwa.
Amma yanzu sun fito sun ce su neman kuɗi suke yi. To duk abin da za su yi ba ruwan wani da su.
Neman kuɗi Sosai ma kuwa.
Ra'ayinka ne ka siya ka kalla ko ka kalla.
Akwai abin da nake so ki gane, Anti Rukayya.
Magana ta gaskiya Su ma iyayen da suke barin 'ya'yansu su shigo su yi fina-finan, wasu suna fanɗarewa.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Sosai ma.
Haka ne.
Ni abin da nake magana a nan in my own shine ban ga dalilin maganar Nafisa Abdullahi me ya shigo da maganar matan Kano a cikin lissafi.
Abin da nake so ku gane a nan wurin tsaya.
Shi ma bai fahimce ta ba ne. Da yana so ya magana akan Magana ba sai ya ce magana.
Anti Rukayya, ban katse ki ba.
In ya san cewa abin da ake bai kamata ba ko
Ban katse ki ba.
Bai kamata ba.
ya fito ya magana on his own.
Bari bari masu kallo, bari muku bari
Ba wai sai bayan almajirai ba. Ko ba gaskiya ba?
Sannan ya fito bayyana wa duniya cewa ni Naziru Sarkin Waƙa.
Ya bayyana
Da Allah ku
Daga yau
Daga yau ni ma na daina harkar fim saboda fim ɗin ma ba abin arziki ba
na fita daga Kannywood.
Ku dan yi mun abin nan.
Amma ba zai ɗora magana akan maganar Nafisa Abdullahi ba.
Sosai ma kuwa.
Dan mutane gaskiya.
Ku dan yi mun abu da masu kallo, bari in muku tsokaci da wani abin nan. Furici da ita Nafisan ta yi akan cewa kan dai magana nan da muke tattaunawa. Masu kallo, ina fatan kun ga wannan furici da Nafisa ta yi. Abin da nake son ku gane gaba ɗaya, ita da ta tashi magana ta ce bai kamata iyaye su dinga haihuwan 'ya'yan da ba za su iya kula da su ba. Kar ku manta fa ita ma 'ya ce, uwa ce da uba suka haife ta, kuma ta hanyar sunna.
Sosai ma.
Su ma haka iya 'ya'yan nan da ake magana a kansu. Kwarai kuwa 'ya'ya ne, idan an gansu a titi abin a tausaya musu ne kuma abin a taimaka musu ne. Duba da la'akari cewa ita yanzu ta kai wani mataki na rayuwa. Duk wani mai faɗa a ji wanda ya san me yake yi, Ya kuma san me ya kamata a rayuwar shi. Idan ya ga rayuwar da wasu daga cikinsu ko kuma wasu daga cikin mu mata muke yi, zai iya cewa ya iyayenmu ma bai kamata su haife mu ba saboda ba su da abin nan da za su kula da mu. Yanzu akwai wani mataki, tsaya dan Allah.
Hujja ɗaya, me suke yi da 'yan matan na tukuna?
Kin gane ta abin ta kasa
Kash.
Me 'yan
fahimta.
Da Allah yana zuwa, bari, ai ban gama ba, so nake in baku hujja na yanzu.
Ne To ba mu hujjar naki.
A yanzu idan na kai wani mataki na rayuwa, kamar yadda na faɗa ɗazu, idan na kai wani mataki na rayuwa, zan iya taka wannan matakin na cewa ba zan zauna gidan iyayena ba, wanda suna yi. Su mazansu sun san suna yi, matansu sun san suna yi, ba wanda bai san suna yi ba. Kuma ba za su ɓoye ba, idan maganganun su ya taso da sauran abubuwan su duk za su faɗi. Ka gane?
Ina jin ki dai.
Akwai abin da nake son ka fahimta. Sannan kuma a duk lokacin da yarinya ta ga ta kai wani mataki na rayuwa, abubuwa fa da yawa za su iya faruwa.
Ita fa wannan bai Bata fahimci abin da muka so ta gane ba.
Kamar su ƙin bin iyaye.
Ta kasa fahimta. Kuma kin gane
Ta kasa fahimta da muka so ta gane.
Ku ne da kuka kasa fahimta na.
Ni abin da nake so ta gane shine idan Nazir Ahmad na da tsaiko akan 'yan matan fim, ya fito ya yi magana on his own personally.
Ku ne da kuka kasa fahimta na.
Kawai ba.
Kai dole magana.
Wai shi in tambaye ku, Naziru ne ya fara magana akan 'yan matan fim?
Bai tashi yin magana ba sai ban ke magana sannan zai yi magana.
Babu wanda baya ba da martani akan harkar media idan 'yan fim suka yi magana. Sai shi nashi ne kadai za a gani.
Yana so ya yi magana akan abin da 'yan
Kar ku manta fa, a true father knows the feeling of a true son. Kun gane?
True, amma ina zuwa ko na ce miki
Abin da ya
Shi fa uba ne, ya haifi ya mace da kuma ya san me haka.
Akan abin da ake aikata.
A targa in ba da yanayin lokaci ba ko?
Magana akan
In ba dan yanayin lokaci ba, yau sai mun gargare
Ina so.
Da ma ta yi, ina zuwa.
Masu kallo su
Ina ji.
Masu kallo ko da ma ta aikata wani abu ne ba daidai ba, sai ya magana akai.
Yauwa, sai ya
Ta fito ta ga illa da muke
To ai ba shi ma bai faɗa aibinta ba.
Abin da nake so ki fahimta.
Ba zagin ta ba, kuma bai faɗa aibinta ba, kuma da ya tashi magana in general yayi, da ya tashi magana jam'i, ita ma da ta tashi magana ta yi jam'i.
Ko sai ya magana ba kafin ta magana ta ya yi magana, akwai wata a ƙasa ne.
Cewa da wata manufa ya ƙoƙari
To ni gaskiya ban yarda da magana ku cewa akwai wani manufa ba.
Akwai wata.
Wallahi ban yarda, masu kallo, ni fa ban yarda.